Mu abin da muke faɗa ma mai girma gwamna shine, wannan waje mun daɗe muna rigima da mutanen Kirista, kuma mu al'umman mu gaba ɗayansu daga cikin garin Bauchi har can ɗin musulmai ne masu wannan fili ɗin. Sannan su kuma masu cewa suna son su mallake filin da ƙarfi da yaji Kiristoci ne. Idan gwamnati yanzu ta ce ta ba su wannan fili domin yin makabarta, muna sanar da mai girma gwamna akwai iyayenmu da kakanninmu da suke kwance a wajen, domin gidaje ne ko ina, kuma a gida ake biso. Wanda yanzu idan ya zama makabarta na Kirista, dole da aje ana tono. Wata rana kuma da a samu wani bawan Allah wanda yana kwance har yanzu jikinsa bai canja ba. Kaga kuma musulmi yanzu ba dai ƙara samun wani dama da dai kai ziyara yayi addu'a ma iyayensa da kakanninsa da suke kwance a wajen ba. Ba ma cewa mun fi ƙarfin gwamnati, mu muna ƙarƙashin gwamnati ne, amma muna sanar da gwamnati domin mu ma ta mana adalci, domin Kiristoci yan uwanmu ne, muna zaman lafiya da su, ba ma son abin da zai kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Amma yunkurin da wannan suke yi yanzu, suna neman su kawo mana baraka ne wanda zai kawo mana rashin zaman lafiya. Abin da muke faɗa shine mu ma muna goyon bayan a nema musu fili da za su yi biso, domin in mutum ya rasu ba da a ɗauke shi a yadda shi a hanya ba, dole ne a kai shi makabarta. Amma menene yasa suka matsa dole dole sai an ba su filin da he sun tsallake kwari, gada kuma babu gada, kuma filin da aka daɗe ana rikici da su, kuma filin da akwai iyayenmu da kakanninmu a kwance a gun, saboda su je suna tono su muna gani rigima ya tashi? Menene dai sa ga fili a hanyar Jos wanda ba sai an shiga wani lungu ba, ga fili a hanyar Jos, ga fili a hanyar Dass, ga fili a hanyar Kano, ga fili a hanyar Gombe? Su suna da dama su nema a gun gwamnati, amma ba su da dama su ce ma gwamnati dole dole ga inda gwamnati da ta ba su. Idan gwamnati kuma tana son ta ba su, muna sanar da ita wannan waje da ake son a ba su yanzu akwai iyayenmu da kakanninmu a kwance a wajen, kuma in an je ana tono da a tono su.
Kuma ina so in sanarwa al'ummar jihar Bauchi cewa har yanzu ba an ba da wannan fili ba ne. Kuma kafin ma'aikatar filaye da safiyo ta ba da fili, sai an bi abin da ake cewa ƙa'idodin ba da fili wa kowa mutum individual mai nema ko kuma wani organization, wato ƙungiyoyi masu nema. Saboda haka gwamnatin jihar Bauchi tana faɗakar da al'umma, tana sanar da al'ummar jihar Bauchi, duk filin da za ta bayar ko wa musulmai ko wa kirista domin su yi filin makabarta ko kuma individual domin ya yi gida ko kuma ya wasu abubuwa, sai an bi ƙa'idodi da suke shimfiɗe a cikin jerin jadawalin ƙa'idodin da za a ba da fili. Kuma idan filin na mutane ne, to dole gwamnati ta biya kuɗin diya wa duk wanda aka karɓi filinsa. Saboda haka gwamnati tana sanar da al'umman jihar Bauchi cewa ita kaɗai take da dama ta ba da fili ko kuma ta soke lasisin fili, saboda idan filin nan gurin da za a bayar ya jibanci wani abu wanda fa'idansa akan al'umma yana da muhimmanci. Ita kaɗai ne za ta yi wannan. Kuma za ta yi, ba za ta yi haka saboda sauranta ba, sai in ta tabbatar da cewa abun nan fa'idansa na da alfanu akan al'umma. Kuma gwamnati ta ce da musulmai da kirista ko a ƙungiyoyinsu da kuma ma individual musulmai da kirista wanda suke jihar Bauchi, kowa na da dama ya nemi fili domin ya yi abu na gida na kansa ko kuma wani abu na muhalli ko kuma wani abu na addininsa. Amma mutane su sani cewa sai in ta ba da dama, kuma daman sai an bi ƙa'idodi.